Shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu ya yi barazanar kai wasu sabbin hare-hare a yankunan ƙasar Qatar, inda ya zargi shugabannin da laifin ɓoye shugabannin ƙungiyar Hamas a cikin garuruwan ƙasar. Zargin dai ya biyo bayan awanni kaɗan da kai harin farko a cikin yankunan ƙasar ta Qatar, babban birnin ƙasar wato Doha, inda Firaministan ƙasar ta Isra'ila ya ayyana cewa matuƙar ƙasar ta Qatar bata sallami tare da korar mayaƙan ƙungiyar ta Hamas ba, ma'ana shugabannin ƙungiyar na Hamas ba, a kowane lokaci ƙasar za ta iya ƙara ƙaddamar da wasu hare-hare, tare da ƙara faɗaɗa bayanin da cewa duk wata ƙasa a duniya wanda ta riɓoye waɗanda suka kasance waɗanda ƙasar Isra'ila suka nuna mata yatsa ko kuma suka kai farmaki a cikin ƙasar Isra'ila, to ƙasar Isra'ila tana shirye domin zuwa ta kai hare-harenta a cikin wannan ƙasa har ta tabbatar da cewa ta kawar da waɗannan wanda suka kasance mata barazana. A cikin wani rahoto guda wanda wani sanata a ƙasar Amurka ya wallafa a jiya, ya yaba wa ƙasar Isra'ila biyo bayan hare-haren da suka kaddamar a yankunan ƙasar ta Qatar, tare da ayyana cewa duk da mayaƙan na ƙungiyar Hamas sun tsira a wannan lokaci, amma sun tabbatar da ƙasar Isra'ila za ta ci gaba da farautar su har sai ta ga bayan su baki ɗaya. Sarkin Qatar Al-Tamim ya yi ƙarfar suka ga shugaban ƙasar Netanyahu akan abin da ya aiki ya zayyana na ƙara farmakar yankunan ƙasar Qatar a karo na biyu, yayin da ƙasar a halin yanzu take duba yiwuwar ci gaba da ƙulla alaƙar tsaro tattalin arziki tsakaninta da ƙasar Amurka. A ɓangare guda, Yariman Saudiya Salman bin Abdulaziz ya ayyana goyon bayansa ga ƙasar Qatar tare da duba yiwuwar mayar da mummunan martani ga hare-haren na ƙasar ta Isra'ila. A cikin wani rahoto da jami'an rundunar FBI ta ƙasar Amurka suka wallafa, sun ayyana cewa sun samu makamin da aka yi amfani da shi gurin halaka fitaccen ɗan gwagwarmayar nan Charlie Kirk, ɗan mai shekaru 31, ɗan asalin ƙasar Amerika, mai goyon bayan muradan shugaban ƙasar Trump na Amurka tare da goyon bayan ƙasar Isra'ila akan hare-haren da take ƙaddamarwa a yankunan ƙasar ta Palestine. To sai dai a ɓangare ɗaya, ƙungiyar Mossad mai binciken sirri ta ƙasar Isra'ila ta ayyana cewa kisan babban ɗan gwagwarmayar Charlie Kirk na ƙasar Amurka na da nasaba da ƙungiyoyin addinin Musulunci, inda suka ayyana Charlie Kirk a matsayin mai suka akan ƙudurorin ƙasar Iran tare da ayyana goyon baya akan hare-haren da ƙasar Amurka ta kai a guraren sarrafa nukiliya na ƙasar Iran, inda ƙungiyar Mossad ta ƙasar Isra'ila ta ayyana cewa bayanan kisan Charlie Kirk suna da nasaba da ƙungiyoyin Musulunci waɗanda ya kasance yana suka tare da nuna goyon bayansa akan ƙasar Amurka akan ƙungiyoyin. Ƙungiyar Hamas a wannan rana sun fitar da wani sabon gargaɗi a matsayin rahoto, inda suka ayyana hare-haren da Firaministan ƙasar Isra'ila Netanyahu ya ƙaddamar a kan waɗanda suka kasance jagororin ƙungiyar a ƙasa a babban birnin Doha na ƙasar Qatar a matsayin wani abin tir da Allah wadai wanda ya karya dokokin tsaro na ƙasa da ƙasa da kuma dokar international law ta duniya. Sannan mayaƙan sun goyi da bayan gwamnatin ƙasar Qatar akan ta ɗauki dukkan wani mataki wanda zai zama gargaɗi ko kuma jan kunne ga mahukunta a ƙasar Isra'ila, wanda zai tilasta su hana yunƙuri ko kuma tunanin sake ƙaddamar da wani hari akan ƙasar ta Qatar a nan gaba. To amma a cikin wani labari a yanzu yanzu da yammacin yau fa, an tabbatar da cewa Trump, shugaban ƙasar Amurka Trump, ya tiso ƙeyar waɗansu waɗanda suka kasance 'yan kama guri zauna ko kuma waɗanda suke zama ba bisa ƙa'ida ba da ƙasar Amurka, 'yan asalin ƙasa ta nan Najeriya, inda aka tiso ƙeyar su tare da zubar da su a babban birnin ƙasar Ghana, inda zuwa yanzu hukumomi a Ghana suka tabbatar da karɓar baƙin wanda suka kasance 'yan asalin gida Najeriya ne daga hannun mahukuntan Amurka bayan jirgin da ya ɗebo su ya zube su a cikin ƙasar ta Ghana. A cikin watanni 3 da suka gabata a baya, ƙasar Amurka ta fara tayar da babbar korar baƙi a tarihi, wadda shugaban ƙasar Amurka Trump ya ayyana yawan yawaitar baƙin masu zama ba bisa ƙa'ida ba a cikin ƙasar Amurka a matsayin wani gibi da yake kawo cikas a cikin tsaro tare da ƙaruwar ta'addanci a cikin da wajen ƙasar ta Amurka, inda ya ayyana korar dukkanin waɗansu baƙi da ke zama ba bisa ƙa'ida ba, wanda faruwar hakan ya haifar da babbar zanga-zanga a ciki da wajen ƙasar manyan birane na ƙasar Amurka, wanda ya tilasta shugaban amfani da manya-manyan dakarun tsaron ƙasa a wanda suka maye gurbin police a gurin gabatar da ayyuka a ciki da wajen ƙasar ta Amurka domin daƙile yiwuwar aikata manyan laifuka a ciki da wajen na ƙasar Amurka.